سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu da gamu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa kubai da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman ya dasa, ya sa aljanna da dasa a makoman mu.
Amin.
Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul An'am, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 11. A yau muna 26 ga watan Zulhajj, wanda ya daidai da 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 6, 2026. Muna zama na 97 a wannan sura, zama na biyu. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 12. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce:
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل الله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya ba mu labari, yana sanya zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa annabawan da Allah ya aiko gabanin manzon Allah ai musu izgili da maganganu da batanci, suka shanye, suka yi haƙuri, kamar Allah na cewa annabi shi ma shi haƙuri. Amma Allah yake gaya mana ƙarshen al'amari, wa'annan da suka wa annabawan Allah izgili da maganganun batanci, ba wanda ya sha daɗi ya kwashe lahiya. Kuma Allah yake ba da asami, ya ce a yawata a gani a doron ƙasa a gani menene ƙarshen makarantar da Ƙur'ani suke da ƙasa da manzannin Allah. Ba wanda ya sha da daɗi. To Allah ta'ala yake tambayan mu, mallakar samai da ƙasai na Allah ne, akwai mai ja? Allah ya tabbata mana dukan wannan aiki na Allah ne, kuma za mu tashi gaban Allah. Allah yake cewa: ƙul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, liman ma fi samawati wal ard, wane ne adda mallakar abin da asamai da ƙasai, da sama da abin da sama ta tara, da ƙasa da abin da ƙasa ta tara, da abin da a tsakaninsu, da abin da asasansa ko ina na Allah ne, babu jayayya. Allah ce ka ba da ansa, qulillah, qulillah, na Allah ne. Ba wata ansa in ba wannan ba. In lam yaquluhu, ko ba su faɗi haka ba, haka ne ansar. La jawaba ghairu, ba wata ansa in ba wannan ba.
Na'am.
Allah ce kataba ala nafsihi rahama. Ya ku bayan Allah, Allah ya ba ku addini, ya ba ku wannan tsari na rayuwa ba dan buƙatuwar Allah ba ga bayi.
Na'am.
Ba dan Allah yana da wata amfanuwa da yake da in kun yi sallah ba, ba dan Allah yana da amfanuwa da abin da kuke ba in kun kai azumi ba, ba dan Allah yana da amfanuwa da abin da kuke in kuka ba da zakka ba. Dukkan ibadar da bayu da ka yi, Allah ya ce a yi ne don isa iko, amma ba don wani amfani daga Allah ba. Allah ya ba ku tsari ne don ya bambanta wane ne mai da'a ya shigar da shi gidan da'a da Allah ya alƙawali, wane ne makangari shi kuma a kai shi gidan kangara da Allah ya tanada. Allah ka saba cikin masu da'a. Don hina sai Allah ce kataba ala nafsihi rahama. Allah ya tabbata ma ya koran maka da yin rahama ga bayi. Don haka tsarin addini da Allah ya ba mu don tausayawa ne. Mai son rahamar Allah ga tsari ne ya bi, wanda ka san tsiya kuma ya bi abin da ya kaso kuma zai ga tsiyar. Fadalan minhu, Allah ya yi muku wannan ne kawai da falala ta Allah. Don ɗai Allah yana son ku da rahama na yi muku falala, ba wajen ta an kai ba. Ba ku sakamako da biya in mutum ya yi aiki a bashi lada, a tsare mai lada tai falalan Allah ne, ba wani abu. Kuma ba mai tambaya Allah na bai yi ba. Ai in bai yi ba akwai mai tambaya ta, in bai kiyaye aiki ne ba akwai mai kula da shi, a babu shi.
No.
In ma kiyaye aikin kai ka tai lahira ya baka aljanna, haka ga falalan Allah ne. Dan ko bai kiyayen ba, ba wanda zai tambayi Allah kuma ba bai hukunta shi.
Babu.
Sannan ba wani tasiri Allah ya samu ba, a'a, yayi ne fadalan minu, don falala daga Allah, don ku bayu ya tausaya muku. Ya gaya muku akwai wuta, ya faɗa muku ƙofofin da ka kaɗa bayu zuwa ga wata kyata, ya gaya muku akwai aljanna, ya gaya muku hanyoyin da ka sada bawa zuwa ga aljanna ya bi su. Ya yi wannan na don falala daga Allah kawai, ba don dole ba. Malla ya ce wa fihi talattufi fi diya'ihim, a cikin wannan akwai tausasawa zuwa ga kiran da ake yi ga bayu ilal iman, sai sun imani. Ashe ana ku yi imani dan amfanin kanku, ba dan wani abu daga Allah ba. Amma ku sani, ko kai imani kuma baka imani ba, ko kai yarda ko ka yarda, Allah ce la jama'a annakum ila yawmil qiyamah. Allah zai tattara ku ranar kiyama gaba ɗaya, da na farkon ku da na ƙarshen ku, da masu imani da kangararin, da mazan da mata, da masu mulki da waɗanda an ka mallaka, da yare da ƙanana, da kowa da kowa za a haɗe ga Allah ga bayu. Li jasikum, dan hibiya ku bi amalikum, da aikan ku. Allah ka ba mu iko aikan ƙwarai. Wannan haɗuwa yinin kiyama ba abu na wanda sai na yarda ba, in ma baka yarda ba duk ɗai. Rashin yarda ka bai sa Allah ya fasa aiki. Allah ce la raiba fihi, ba shakka sai an haɗu. Ita kiyama ko kai ɗauke da abu na wanda la mahalatan zai abu. Allah ka sauka mana wannan tahiyya. Jam'ukum, hada ku wannan yini rinin kiyama ba abin shakka na ba. A yawmul qiyama, ko kuma tsayuwar yinin kiyama bai da shakku a ciki, sai ta faru. Allah ce allazina hasiru aw allazina hasiru anfusahum, wa'anda suka yi hasara kawunan su bi ta'arid halil azabi, dan gitta ba kansu ga abin da zai ja musu azaba. Mubtada wa khabaruhu, abin da Allah bari ne, fahum la yu'minuna. Hasara, abin da ya kawo musu wannan hasara, rashin imani. Fa khusranuhum, abin da ya ja musu hasara suka taɓe, adamul imanin, rashin imaninsu. Allah ka sa mu cikin masu imani. Babu hasara kamar bawa je lahira ba imani. Allah kai mana ishe mu cikin wannan hasara, kai mana ni'ima da shiga cikin kana gidanka na aminci. Allah ya ce
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayu ƙarfin ikon Allah da daren da yini, ba abin da ba nashi ba, kuma ba abin da ba kan halitta ta yake ba da tahiyar da ayyukan umarninsa da mulkinsa. Allah ce lahu walahu, shi kaɗai ta'ala, ma sakana fil ard, abin da ke zuwa a cikin ƙasa, fil laili, a cikin dare, dukkan alkhairai da komai da ke zuwa ƙasa daga Allah ne, a daren ne wannan har da yini. Ai kullu shay'in, komai na ga hannun Allah. Don haka tunda komai na ga Allah, yini da dare, ba ran da ya bayar da wani ya kula da wani abu, to ka bi komai gare. Ai kullu shay'in, komai na gare, fa huwa rabbuhu, komai Ubangiji Allah ya samar da shi, wa khaliquhu, kuma komai Allah ya halice shi, wa malikuhu, kuma komai mallakar Allah ne, ba abin da ya fice ga mallakar Allah. Wa huwa sami'un lima yuqal, Allah mai ji na ga maganganunku, alimin masani na bima yaf'alu, ga abin da bayu aikatawa. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce:
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a waɗannan ayoyi suka gabata, Allah shi adda samai da ƙasai da abin da ke cikin su, kuma ya tambaya akwai wani Ubangiji bayan shi? Wane ne ke da jayayya? Duniya ta yi kai guda cewa lalle Allah nashi ne. Ba wanda ya taɓa jayayya cewa akwai sama da attashi, ba a taɓa samu ba. Tare da ayoyin da ke tambayoyi akan mallakan Allah, ya ce ya mallaki samai da ƙasai, ba aya guda ba, ba biyu ba, Allah yana tabbatar da shi ke da samai da ƙasai. Duniya ba wanda ya taɓa itiradi ya ce a'a, Allah ɗaya sama amma ƙasa tauta, ko kuma akwai ɓangaren da an naka sama ko ƙasa ɗin, duka an saka ma Allah. Iddi'ai kayana ne, ba wanda ya jayayya a hankalce ta yarda da mi mai magana nan kayan shi ne. Don haka Allah ya faɗi ba guda ba, ya ce shi adda, kuma ya faɗa abin da ke abkuwa a sama da dare da yini na Allah ne. Sai ke tambaya ga bayu, yanzu ga aikin Allah, ga kuma matsayin Allah a wajen bayu, kowa nashi ne, halitta dukkan gani ta Allah ce. Allah yake ce qul lahum, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a ghairillahi ittakhidhu waliyan, yanzu wannan Allah za ku riko abin bauta wanda bai iya komi, bai yi komi ba, bai samar da komi ba? Shi ga aikin Allah, wanda za ka riko a matsayin Allah menene yayi? Ba shi ya. Allah ya ce gashi yanzu ku riƙi wannan Allah, ku bar Allah maƙagi fatir samawati wal ard, maƙagi samai da ƙasai, mabda'uhuma, wanda ya ƙaga su ba tare da ganin misali ga wani ba.
Na'am.
Wa huwa al-yut'im, Allah shi ka azurta kowa, duk wani mai arziki ƙarami ko babba, ciyarwa da halittun sama da na ƙasa duka suna ga Allah. A ƙwari na can cikin ƙasai, amma Allah ya kai musu abinci. Wasu na cikin ruwa, Allah ka kula da suwa. Wasu na sararin sama, Allah ya kula da suwa. Waɗanda an ƙasa, Allah ya kula da suwa. Waɗanda duk inda halitta take, Allah ke kula da abi ne da ci da kowa. Wanda ka ce kana riko abin bauta ba Allah ba, mi yake ciyarwa? Wa yake azurtawa? Ba ya iko mai. Wala babu mai azurtawa in ba shi ba. Wal jawabu la, abin ansa shine babu mai ciyarwa. Wala yud'imu, Allah ba mai ci sai shi yana ci da kowa.
Na'am.
Ba wanda aka ce a tattara a kai ma Allah, to yanzu ya kamata a taimaka Allah ko ba nashi gudunmuwa a taimaka ma a kai ma Allah, ba shi.
Na'am.
Yanzu kana ganin irin masu kujerun ga manya-manya da huwa da haza, ka dai san huwa ko da haza, huwa daga can Abuja da haza na Sokoto, na kowace jiha. Illa ya ta zo da lokaci sai ka ga suna sai manya-manyan shanu da raguna a kai ma huwa, don in ba haka nan ba ka san harka kana kwangila kana na cabewa. Ruwa baki na ko ba ruwa baki na ba, ashe suna da buƙata.
Na'am.
Yanzu ɗan gaba kaɗai an tashi kamfe, ana tara gudunmuwa ana ba huwa, ni ma ga gudunmuwa ta, ni ma ga ta gudunmuwa, don a san da kaya. Amma wa ya taɓa wa Allah ta gudunmuwa a kai mai? Ba shi. Dan bai da buƙata ga kowa.
Sai shi.
Allah shi ka ciyar da kowa, ba mai ba kai mai nashi. Allah ya ce ka gaya musu, qul inni umirtu, ni an umartan, an akuna awwalal man aslama, in zan na ɗaya daga masu miƙa wuya ilallahi zuwa ga Allah min al'umma, cikin al'umma ne ya in zan ɗaya mai kaɗai ta Allah da bauta Allah. Wa ana fardu min afradil umma, ni ɗaya nake cikin waɗaiɗaikun wannan al'umma. Yadda aka ce kowa ya bauta ma Allah, haka aka ce in bauta ma Allah, kuma ine na farko ga in fara miƙa zuwa wuya zuwa ga Allah, don aimi koyi da manzon Allah. Walastu bi mu'salin amma amarahum bihi wa yatarqu ila shakkin, ban zamo ba wanda ke ba da umarni in ce a yi amma in hita cikin umarnin. Da kaga mai umarni ya koma gehe, dan ciwa-ciwa ne.
Yanzu bari in baka wani misali, duk manyan manyan yan bid'a ga in ana rawa, shi shehi har tara aka yi mai. Me yasa bai rawa in addini ne? Cuwa cuwa ce to abin gane cin amana ne da rashin imani. Idan addini ne, sallah da take addini ne, Allah ya ce a yi. Ai mallamin da ka kira a biyu a sallah, shi an harmi gaba sai ya yi ruku'i sannan kowa shi sai ya sujada a taso. Azumi an ɗaya mallam, zakka an ɗaya mallam, dukkan ibadun da ake waɗanda tabban na Allah ne, annabi ya fara yi sannan al'umma suka yi. Amma cuwa-cuwa da yaudara da babakere, sai ga shehe ya haɗe masa abin nan karaga ce ana mai tara shina huci kamar kwamarci, amma wasu na can suna rawa suna dulluwa. Wannan ba addini ba ne. Addinin Allah wanda ya kira a yi abu shi ka fara yi. Don haka shehe ya fara hitowa hina jijjiga jiki ne hina dulluwa yadda saura ke yi, sai a ce to wanga lalle haka a shi aka yi. Don gare kamata a koyi yadda aka dulluwa.
Na'am.
Domin ibada Allah ga manzon Allah mun ga yadda aka sallah, mun ga yadda aka komi. To shi wannan shi addinin Allah. Don haka annabi shi a farkon ya fara yi. Kada shakku ya faɗu ga wani idan annabi bai yi ba a ce, "Ah, yan addini misa bai ba." Don mu yana daga cikin shakkun mu ga cewa duk yau ne, me yasa in addini ba su zuwa suna yi? Allah ya shirya da mu. Fi tarfa'i alaihim, ga doka a kansu, a ga shi babbana ya koma gehe. Wa qila li, sai aka ce mu, wala takunanna, kuma ya manzon Allah kar ka zamo minal mushrikin, tare daga wasu wa Allah shirka bihi, masu da hada Allah da wani, kar ka zamo tare da suwa, kar ka tada kai da duk wani mai wa Allah shirka ga bautar wani Allah, ka barranta ga shirka da wani. Kowa ka shirka da Allah ba abokin haɗuwa na ba a haɗu a aiki. Allah ta'ala ya sa mu gane wannan addinin. Allah yana gaya mana ba rufa rufa. Idan mutum ya bar Allah, duk zamanka da shi bar shi can, ka yi mu'amala da shi wanda ta shaha duniya ka da shi ya. Amma ba a cewa to mu rufa ma juna asiri, dan uwan mu na tun da ɗauko shirka ce a rufa mai asiri. A Allah ci karkar muta da su. Allah hinawa annabi magana ga annabi na Makka tare da ƴan uwa ne, abin da suka shirka ne, to annabi ya bayyana musu bai tare da su. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce,
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa al'umma uzurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan bai aikata umarnin Allah ba da kai ne. Allah ya faɗi wannan na fardan bisa kaddarawa, ba washi ka cewa a tauna tsakuwa dan aya ji tsoro. An ce annabi idan ya saba ma Allah yana ji tsoron azaba Allah, to kai fa in ba babu aula. Idan annabi na tsoron saba ma Allah, shi da an masoyan Allah na gaske, duk wanda da ke cewa masoyan Allah ne tuwa mata, amma haƙiƙani wanda an masoyan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don sai da manzon Allah ya zo ne sannan ka san yadda ma aka san Allah. Allah shi da muwa.
Amin.
Allah ce kulka ce musu, me yake hana ni in aikata abin da Allah ya ce in zamo gaba sannan ku aikata? Don ku inni akhafu, ina jin tsoron in asaitu rabbi, idan ni saba ma ubangiji na, bi ibadati ghairihi, ni bauta mu wani wanda ba Allah ba, ina jin tsoron azabal yawmin azim, azaba wani ne mai girma. Ko ba a gaya ma yinin kiyama yana da girma ba, kai ka san al'amarin da za a haɗa na farko da na ƙarshe, da al'amarin da ke cikinsa da hitinan da ke cikin wannan yini, al'amari na babba. Ko hili an ka ce an tara duk 'yan Najeriya wuri guda, ka san wannan hili ya kai babba. Balle ba 'yan Najeriya ba, ba mutanen duniya na yau ba, mutanen duniya tun kafa ta har zuwa ƙarshen ta za a ga mai wuri guda. Allah ka shirye da mu. Wa huwa al-yawmul qiyama, shine qiyama. Allah ya ce wa man yusrif, idan ko ni haka waje jawo da ni juyo da niya bi bina'il maf'ul, ai wa ka iya kauda ni azaban ga wannan azaba, wal fa'ilu Allah, Babu mai iya kare ni ga azabar wal a'id mahzuf, a'idin magana an shahe shi. Wa ka juya da ni anhu ga azabar Allah yawma izin wannan iri? Faqad rahimtahu, duk wanda Allah ya kauda shi ga azabar wannan yini, hakikan ko Allah ya mai azaba, ya mai rahama. Allah ka saba ciki. Duk wanda yinin kiyama aka ce ana ɗiban yan wuta ba da shi ba, duk rahama Allah, Allah ya mai ita. Allah kai muna ita. Arziki na ƙarshe bawa shiga aljanna, taɓewa da tsiya ta ƙarshe bawa ya shiga wuta. Allah ya kare mu ga wuta, ka yi mana bango da ita dubu. Allah ka kusanta da mu ga ayyukan aljanna, ka ba mu iko shiga cikinta. Allah ka yi mana rabo a cikinta. Allah ya ce faqad rahimtahu, duk wanda Allah ya juyar da shi daga shiga wuta, hakika ko Allah ya mai rahama ta'ala. Ai arada lahu alkhair, Allah ya so alheri gare. Wa zalika fawzun mubin, shiga aljanna shine rabo bayananne, ai najatu zahira, ita ce tsira bayananniya. A iske ka a aljanna duk tsira ka yi ta. Wanda duk bai shiga aljanna ba to ko hasada ko yayi ta. Allah ya kare mu. Allah ya ce
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayi ƙarfin Allah da kuma ayyukan Allah ga bayu a jikinsu da rashin amfanin wani Allah wanda zai su riƙa. Allah yake gaya mana, ya ku bayu, in yi masu sakullahu ayyuhal khamhadib, ya kai abokin magana, in Allah ya samar da kai bai dolin da wata cuta, bil bala'i wal mard kal mard, kamar rashin lahiya, wal faqr, talauci, kana ganin wani abusan kam darira, fuska ta takure kamar an ƙone labagi, ya buga ya gabas da yamma ko na takure, ya yi gabas ya yi yamma, huzula ko ina iya, amma Allah ya liƙe ko ina. Wani ma in ya ga dun tare ka kamar Allah bai so ne, shi na son ka ne shi Allah, sabanin bayu. In Allah na son, in bayu na son wani, yanzu huwa na son ka, kana zaune aka ce aka turo ma miliyan 100 cikin akawun ɗinka, ka ji kwalan miliyan 100 daga huwa, kwalan biliyan daga gwamna, kwalan ko a ɗauke ka aka ta kujera a tura ma ɗaya aka kaya ba san suke ba, ko gida ba a yi, sai a ce kuɗin gani yaron ga sun yi mai, a ce mun ka ce mun ka same su nashi na. To mai gida magana daga can aslok kan mi an naka dole ka jayi dan iya zai ce mata ko mi ito na asiri. Allah ka sauka mana. Amma shi Ubangiji Allah sabanin bayu, Allah yana son bawa sai jarabe talauci. Kana ji kana gani dole ta tsike ma. Kana masallaci sallah hamsin salawatu guda biyar ba ta kauce maka, amma na ce wani su ba'ika ga wani fasikin Allah, zindiki, kahiran Allah, amma bai san inda yake ajiyewa da kaya ba. Duk inda ya aza hannu ne da ya aza kaza an gama. Hili shi kana da hili, kana son auren ɗiyarka, ka yi wata 30 kana sanarwa ina da hili mai sayi auren ɗiyarta na kasan in wallahi sai na sai da hilin nan a ƙi sayi. Ka ƙyar wajen kana tsammanin ya kai miliyan a sai 600, ka ce to a da kuɗi haka ne, sai ka sai suwa sati 2 ka ji an ce an sanya miliyan 5, saboda kai wallahi takure an kai haka aka so. Ka ji miliyan 5 ga fili sati 2, sai ka ce ina son in ƙara, ba wai in ka ƙara shekara 2 bai wuce ba naka ba ne, haka Allah ya tsara abin, kuma son kana Allah ka yi. To in Allah ya jarabe ka talauci, Allah ce fala kashifa, duk duniya ba mai yaye mashi, ko ba mu Allah ɗai. Ita azkar, ita roƙon Allah, ita fadanci, kuma saɓanin roƙon ɗan adam. Yanzu in ka ta inda huwa yana son ka da ka ce me same ni wallahi gidan ya rikice, ba da akawun ɗinka a ɗaya ka ɗal, ba magana gida ba, har gari ya walwale gare ka. Amma shi Allah kana masoyi ne, ka ji an ce ga azkar, in an ka yi shi matsala za ta walwale, ka koma ka ɗibi sati guda kana yi astaghfirullah, an ce astaghfirullah na walwala talauci, kai ta yi an so za a yi ba, amma ba a tashi ba.
Allahu akbar.
Sai ran da mai abin ya so, kuma ba ƙin ka Allah ka yi ba, kai abu ba masoyi ne. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce fala kashifa lahu, ba mai yashi ai rafi'un ya mai dage ma wannan abin.
Lahu, zuwa gare ka, illa huwa, sai shi Allah. Wa in yamsaska bi khairin, in kuma Allah na son ka da alkhairi, ka siha, kamar lahiya, wal gina, da wadata, shikenan kuma sai ka ga duniya na da roma, komai ka taba, komai ka aza, ko ina ka shiga, sai ka ga wani kullum babu zazzaɓi. Akwai Allah sai ba ta sama jikin nan dai, wallahi a ce lahiya wani ce, wallahi lahiya lau, wallahi ko sallah gade da kai na yi ta. Shi ga wani tabbatar ba shi shekara ta guda bai sha ba ta sama ba, ko ciwon kai tuntuɓa ma ba shi. Maƙiyin Allah na ku, Allahu Allah da aiki. In Allah na son ka, musiba ka baka saboda ya rage ma zunubai, shi ƙara ma tarin lada.
Kayan wuri.
Shi ko in Allah bai son ka, sai ya ƙyale ka. Ko ina daidai, ga lahiya gare ka, ga lahiya ga ɗiya, ga lahiya ga mata, ga lahiya ga ƴan uwa, ga abin duniya na zuwa, shekara ka 10 baka taɓa jin ɓacin rai ba. Shi ko wajen shekara ta 10 kullum cikin bakin ciki yake. In bai da na ɗiya yana da mata, in bai da na mata yana da na aljihu, in bai da na ƴan uwa yana da na, kullum haka ake. Ko masoyin Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko gaba ɗaya akan komai. In ya so shi haɗe ma duka duniya ya baka ita na ce, ga arziki liya-liya, ga kwanciyar hankali, kuma lahira Allah ya baka buɗatta. Don kaga Annabi Suleiman an ba shi mulkin duniya gaba ɗaya, kuma annabin Allah ne. Kaga aljanna ba ko sai kai ka tambaya ba. Kuma kowane kana ganin wani Allah ya bashi wadata, ya rige ka hamsa salawat, baka san hisaban Allah ko guda ba. Shi ya yi katun Qur'ani, ya hika azkar, ya hika azumin a tadawu'i, ya hika, ya hika, ya hika qiyamul layli, kai ka yarda da wasu suka ce manzon Allah, ya Rasulullahi, zahabal ahlu dusudi bil ujuri, masu kuɗi sun kwashe kaya sun bar mu. Yusalluna kama nusalli, musu sallah mi sallah, wa yasumuna kama nusalli, musu azumi mi azumi, amma abin da abba mai wa yunfiquna bi fuduli amwalihim, suna ciyarwa da manyan dukiya su ba Allah, muku ba mu da abin bayarwa. Sai annabi ya ce ku zo in ba ku abin da ku cere, ku samu ku cere musu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Dan Allah, da talaka da mai wadata, wa a lokacin tasbih in dai kowa ya bi Allah? Haba, shi da bai da abin da ka damu ne. Kai da yanzu in ka shiga gida ce wani ɗaya za ta tambaye ka babu magi, kuma ba ka da kokobo, ka duk da sai ya rikice ma ka da sai ka ce subhanallah, sai ka zo ngo mu kana ga subhanallah, ka ja tasbaha, amma kwakwalwar ka ta buga tana tunanin yanzu na za a samu kuɗin za a kaza gidan gafa babu abin da za a yi. Kaga babu lokacin tasbihin. Da aka wanda da suka anshe zikirin, suka koma inda manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, masu kuɗi wasu an shi abin da ka ba mu. Annabi ce musu, zalika fadlullahi yutihi man yasha, ku je ku yi hankuri, haka Allah ya so ya haɗe mu wani duka, ya ba shi duniya, ya ba shi lahira. Allah kai mana arziki duka. Dan ka san talauci masiba na wallahi, in yadda ke ka riƙe cewa haka yake. Duk da addini ana son akwai dan matsi matsi Allah. Ah, to wani bi ko kana son karatun kana da lokaci, in yi wa tattakure ka ko ka kai ka haƙuri tsaya na ina eh duk ya warin mu sun yi da suka yi karatun zaure da karatun yawon karatu, ya sai ka yi ni baka ce ka sha baka da kosisi, kuma wallahi baka damu ba. To yanzu ko ga abinci na ciho ne dai, tunda ba kai ɗai na ba, kana ya haƙuri haka abun ba su yi. Kuma yanzu mata sun daga, ba irin da na ba da in ka dawo garin ku kana ko 20 ne aka iya alila ya wuja bai wa sai ga yaro nan ya karatu ba ya wance. Yanzu ko kai katun Qur'ani, ka san Bukhari, ka san Muslimu, sai a ce mi a gare.
Nawa gare?
An ce ustazu lana cika da Allah islamiyya kan tana ce da Allah bi mijin aure, ustazu abin aure. Kaga yanzu ba a magana ustazu da ko da an san kayi karatu guda aka yi a baka. Yanzu ko fa Allah babu ruwan da kai, in ka tashi shi la ustazu Allah ba shi ustazu a tashi abu da harka yi na raji da Allah, babu ruwan su tsawon gemi, babu ruwan su da kace wando, babu ruwan su da shiga masallaci, babu ruwan su da hadda Buhari da Muslimu da uwayensu da ɗiyan duka, sai an ce wa amijin wai wani na mallamin makaranta wani ciki yana ka sai ustazu.
Bai ba da makarantar su je ki bi mijin aure. Amma da an ce mata wanda ka suna EFCC ka aiki kuma da digiri ya shiga, aka waɗan albarka magana. An san wala suka ɗauka mutane babu ko bincike. Domin bincike ana bincike ne, sai dai Allah ya bincika. Suka shiga cikin gida su cika allihoye da nasu bako bako, su kai su aji, su ce ban ga komi ba. A an ga komi ku kuma an ba su kayan su. EFCC ke aure ko manajan banki na ko wane ne ko dan majalisa ne, a yarinya ke goshi ko NBC ka aiki. Amma da an ce ustazu Qur'ani a gare kai ke baki ga je bi dimci aure. Allah ka shirya da mu. Allah yake bayarwa ga wanda ya so, yana da iko. Wa minhum maskun min bihi, Allah yana da iko shi haka da wannan. Wala yaqdiru ala raddihi, in ya shahika da cuta ko alkhairi, babu mai ikon ga mayar da shi ya an ka gare ka gairu ba Allah. Allah ya ce:
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah yake ƙara bayyana wa bayi wane ne Allah. An ce aikin alkhairi da sharri duka na ga Allah, in ya soka da shi ba mu iyawa. Da kanka dan mana akwai wanda irin wanda aka barazana ne a buɗe mai ido canza. Allah ce wa huwa qahiru, Allah marin jayi ne fawqa ibadi, kowa na ƙasan Allah, kowa wanda ba sama ga Allah, ba wanda aka gaba ga Allah, balle a ce yana iya an san ma ayin Allah ya hana ma ko a kai ƙara ta inda wani da ji magana a ce to dole saka mai kaya nai ba shi kayanka sun tsare boda, aka buga sama da ƙasa, kurtuna ya buɗe ido ba a basuwa, je faɗa mu ka faɗa ma, sai ji oda daga kwamishina ce ina mai gidan ku na ko ce gashi ba hoya a sai kayan nan. Shi kurtuna da wata magana a shi a gaba gare shi. In kwamishina na ya ji aiji yanzu yana sakowa, in kwastan na in wane ne da ya ji babba ya jaye, amma Allah babu gaba gare. In ya riƙe kayan ba wanda zai anso su. Allah ce Allah marija ne, qadirun mai iko na, allazi la ya'jizuhu shay'un, ba wani abin da ka buwaye Allah, musta'liyan maɗaukaki ga Allah, a ce ga wani akai kara ta inda Allah babu shi. Allah fawqa ibadihi, Allah shi a saman bayu ne, kowa na ƙasa ga Allah. Wa huwa al-hakim, Allah ke yi hukunci fi khalqihi ga bayonsa, khabir ko masani ne bi bawadinihim da abin da a ɓoye ga bayu, kaza wahirihim kamar abin da an bayyana gare su. Suratul Makkiya, wannan sura ta sauka a Makka. To da annasa tana kira mutane ilal imani billah, zuwa ga imani da Allah, wa tauhidi da ta Allah, wa risala tana magana akan manzanci, wa sidiqir rusul da gaskiyar manzanni, allazi huwa bashara alladhi ya'rifunahu, shine abun bushara wanda suka san shi. Faja'ahum bi shay'in ghayril ma'hud. Yanzu annabi an yi musu bishara akwai annabi na nan tahi, ya zo da abin da al'umma ba san shi ba indahu a wajensu. Sai yumkinu an yadalabu minhu, hina yi wasu su nema ga manzon Allah shahadatun ala da'awa, ka ce annabin Allah kake, menene shaida akan annabin Allah kake? Fa hadhihi fa qala Allah ta'ala lahu, sai Allah ce ga shaida daga Allah. Allah ya ce:
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma bayu shaida tabbatatta da bayu ka baɗa ka tabbatar da annabi manzon Allah ne. Ba wanda ya ba gana ba da shaida kamar Allah. Allah ya shaida annabi manzo ne. Da haka bayu su miƙa waya ga da'awar manzon Allah, su yi imani da shi ya dan ba wani mai shaida zai ba da shaida kamar Allah. Qul lahum, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ayyu shay'in akbaru shahada. Duk wanda kaka faɗa shaida wane na bai kowa girma ga in ya ba da shaida babu jayayya. Tamizu shi shahadatu tamizu na mahmulun anil mubtada. Qulillah, ka ce musu Allah ne. In lam yaqulu, ko ba su da haka ba, ba abin cewa la jawaba gairuhu, ba asa ba wannan ba. Huwa Allah shahidun, shi ke shaida baini wa bainakum. Allah shaida na tsakanina da kowa, ala sidiki, akan gaskiyar abin da nazo da shi ya. Wa uhiya ilayya, kuma an yi wahayi zuwa gare ni, hadal qur'an, ai mun wahayi zuwa da wannan qur'ani zuwa gare ku, da an uzirakum, dan in yi muku gargaɗi, ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, bihi da shiya. Wa man balaga, da duk wanda gargaɗi ya kai gare, duk wanda qur'ani ya isa zuwa gare, to ya jiya a sako ne daga Allah zuwa ga bayu, a yi musu gargaɗi ga abin da ka kai su aljanna, ga abin da kai su wuta. Adafin min damirin anzurkum. Ayo man balaga hul qur'ani, duk wanda qur'ani ya tarar, ya ji magana qur'ani, to ya shaidi cewa wannan qur'ani sako ne na Allah, a faɗa ma min al-insi wal jinni, mutane da aljannu. A innakum latashhaduna, shin kuna da wani abun shaida, annama Allah alihatun ukhra, cewa tare da Allah akwai wanda ya cancanta abota ma? Wane ne ya cancanta abota ma tare da Allah? In ma akwai shi, kace wane ya kamata ba miye shaidar ka? Baka da ita. Duk wani kama kama, akwai wani randa bawa da aka cewa akwai gausi, akwai wane ne laƙabban na nasu na 'yan abin nan ɗariƙu, shi gausa shi ababba, shi ko ƙasa gare akwai ƙudubi, akwai wane ne su ko shi gaba, eh autadu. Duk wayannan wane ne daga Allah ya ce ma Allah ya yi autadu, ya yi ƙudubi, ya yi gausi? Ina na hake da ita? Baka da ita. Amma abinda ashe da ka magana Allah, Allah ya ce ɗaya ne kuma bai da mataimaki. Ko manzon Allah ba mataimakin Allah ba ne.
Na'am.
Manzon Allah mai ida saƙon Allah na zuwa ga bayi. Shina daga cikin yaudarar da al'umma aka yi musu ga tauhidi.
Na'am.
Sufanci tauhidinsu, musamman gullat, domin akwai na ƙwarai, Abdulkadir Jailani
Shan kirki ne.
Ba sufaye ne, amma ka karanci littafin Sa'ad Guniya da ɗalibin ɗariƙil haɗ shahi na littafin na bai da yawa, bai wuce shahi 1000 da wani abu ba, bulan guda. Ya yi farkon littafin ya yi magana akan tauhidi. Bincika ka gani, dukkan tauhidin shirka ya kore shi, ya tabbatar da tauhidi na gaskiya wanda annabi ya rayu da shiya, sahabai suka rayu da shiya, tabi suka rayu da shiya, na tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, da tabbatar da risala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Duk wani sharri da kaji ana cewa kadiri an ɗaga mai, wallahi kiran ƙarya na, ba shi ce ba. Domin duk mai biɗar abin da kake akai ne, littafin da ka rubuta shi da biɗe ka gare shi.
Hujjar shi.
To littafin da ya rubuta yana nan, kuma abin mamaki har 'yan Ƙadiriya suna saye ne, amma sai ka ji wani na randa bawala da kwanan kwana. To amma sai ka ji nasu tauhidi ana son a gwada ma da annabi da Allah duk guda ne. To ba shi aka sa a kai ka gare ba, shi aka sa a kai ka gare. To in ka riƙe ka bauta mu annabi, ka bauta mu Allah. To kuma yanzu in kai bauta mu shehi jikan annabi na, shi ma ka bauta ma annabi. To wanda ko riƙa annabi ya riƙa Allah, dama shi aka son ka azama.
Shi na.
Amma ina na shaida daga Qur'ani inda Allah ce ka riƙa wani jikan annabi ka riƙe Allah in ka bauta mai? A ina na shaida ta ce ka bauta ma annabi? Babu ita.
Babu.
Annabi ma ba abin bauta bane, annabi abin biya ne, ya koya wa mutane asalin yadda aka bauta Allah.
Na'am.
Amma sai aka dunkule ma.
Sosai Allah.
Sai aka gaya ma in ka riƙa gausi ka riƙa Allah, don gausi jikan annabi na daga wa?
Mutum nawa a jikan mutum ɗan banza bai hali ne ba, suna ƙirguwa. A ku yi hankuri Sakkwatawa, yanzu jikan Shehu ɗan ƙwarai ne? Duk jikan Shehu sun yi halin Shehu?
Ba duka ba.
Duka. To ko baka ce duka ba, kai ka san yanzu dai na yanzu babu guda mai halin Shehu. Ko ka san shi? Ka zama ɓaro ta akai. Guda mai halin Shehu akwai shi wanda ka sani yanzu? Eh, akwai? A uku sun ko gade, wai sun gade ga karatu ka da kai shi ma ya san abin da eh in ma ga aiki sun gade ga aiki ga karatun, to aikin fa yadda kaga an rikita tarihin wanda ka sani na kusa ɗan Fodiyo, wallahi dukkan wani na ƙwarai haka al'umma suka rikita tarihin gidansu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duniya mutum biyu na ya bari jikoki sanannu, Hassan da Hussein. Hassan ya yi auri mace ta haɗari shi kadai, dan yana da zuriya da yawa, zuriya ta tawatsu daban-daban, amma sai ka ji da bakin da horin da jan da ɗanyen haki in ana son ya samu gida shi ai jikan annabi na. Wallahi ba kai annabi ko cikin turawa sai ka jikan annabi. A to baka ji ba sarauniyar Ingila ba ta ce ita ma tana da jinin annabi, ta wannan musu inkari, ta ce kakarta daga abu ga aka ɗauko ta Turkiya. Turkiya ta riƙi duk ƙasashen Laraba gaba ɗayansu, tana ta zama ta shugabanta, har Saudiya, har Iran da Iraki da duk wani ƙasashe Turkiya an jagoransu lokacin nan. Shi ne kwatar musulunci na can.
Takar jika.
To in an ce ɗiya ne sun ta cakara maki.
Baka mamaki.
To ta an ka ɗauka katta ɗin nan namu wani in ka ɗauki sassala ta yi da abin auna sai ka iska cikin Inyamurai gashi yanzu Bahaushe, wani iska cikin Yarbawa gashi Bahaushe, wani cikin Buzaye gashi Bahaushe, wani cikin Larabawa gashi Bahaushe, ba wanda ba a samu sila ta ta. To aka ce wacewa a ce wani jika annabi na, to kai jikan wa haƙi? Ni jika annabi Nuhu nake, ko ba jika ne nake ba? To wai laƙe-laƙe ga da biyar jikan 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 jika sama da 100, ka bi mai gidan da an ka aiko da shari'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikan ko babu tuhum mana shi na da gaske, ai ba shi jikan ya samu alfarma na don kakar, ko ba don shi na ba? To muka ka tsaya wa rukun jikan ga annabin, ka tsaya ga inda annabi ya tsaya, kuma annabin an ka ce ka biya ba a ce ka bi jika ba, ba ka da nasi inda Allah ya ce ka bi jikan annabi. Ka bauta mu Allah da hujja kamar ka makami da jikan annabi. Jikan annabi ba shi Allah ya aiko ba. Annabi Nuhu alaihi salam da ne na ciki ne Kal'ana, kai ka bi dan jika, kuma jika ya da hawa 100. Don ka san yanzu kai tsakaninka da annabi shekara 1400, wasu ya kakannin da akwai tsakanin ko da jika ne kake.
Suna da yawa.
Jininka ya shiga cikin Inyamai, ya shiga cikin Katafawa, ya shiga cikin kaza, kakannin su ta aka yi kowa kowane ya haɗu. In ma akwai sassu da hata kai ga annabi, kahin can zuwa kakanka zuwa babanka, auren da an kai na ƙabilun da ba su da ma alaƙa da annabi sun kai 100 kaza. To shi Kal'ana ɗan annabi Nuhu na babu ko tuhumma.
Babu shamaki.
Kuma nasi daga annabi, daga Allah kai ya gaya mana ɗan annabi ne, amma da ya bi annabin an ce ya koyi da shiya. To in dai ɗan annabi ya bar annabi, kana magana jika, kuma ko jikan ga na kaman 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 kunnan da ba san iyaka ba. Muna ga yaƙini biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar ruha ruha Allah ka shirya da mu. Allah ya ce shine shaida akai na in da wannan sako zuwa gare ku. Qur'ani ne, sako ne daga Allah zuwa gare ku. Wa man balaga, da wani Qur'ani kai gare shi, a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatul ukhra, eh kuna shaida tare da Allah akwai abin shaida da ban ishamul inkari. Wannan tambaya ta musu ai babu. Allah ga gaya musu la ashhad, ba wata shaida in ba haka ba. Bidhalika Allah ce kulka ce inna ma huwa ilahun wahid, abin sani kawai abin bauta guda ne, shi ya cancanta a bauta ma, Duk wanda ba Allah ba bai cancanta abota mai ba. Duk yadda mai shi ka ganin ya dace shi ka gani, amma dai haƙiƙanin magana bai dace ba. Wanda ya dace a bauta ma, bauta ta tsirar da mai ita, ta sare da shi ga mai ita zuwa ga rahama, bauta Allah. Wanda duk ba Allah ba ka bauta ma, mutum ne ko aljani, mala'ika ne ko wane, manzo ne ko Jibrilu ne ka bauta ma, ka bauta ma wanda ba a bauta, kuma bautar wannan ba ta amfanin ka. Bautar da ka amfani bautar Allah. Allah ka shirya mu. Wa innani bari'un mimma tushrikuna. Annabi ya ce ka gaya musu ni na baranta ga ka shirka da shi ya ma auta da Allah mina suna mana gumuka, duk wani abin da ka riƙa wanda ba Allah ba ta da shi ya. Allah ya ce lokaci yayi, abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana da manya Allah shi biya mana, haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah duk wani da muke da bukatu a wannan ta haɗuwa ta mu, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mai. Allah damuwar mu ka san damuwar kowa, Allah ka yaye masa. A wannan ƙasa Allah muna damuwa ta gama gari, Allah ka santa. Allah shugabanci na ƙwarai, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su saita Najeriya a raina wannan cuta da handama da babake dai da aka yi da kashin ku da ku da aka yi. Allah ka kawo mana masu saita Najeriya da musu ga adalci da gaskiya. Allah ka ya kawo mana waɗanda ka daidaita al'umma, waɗannan masu gyaran nan Allah ko da siyasa na Allah ko da juyin mulki na Allah, inda zai kawo magana Najeriya Allah ya kawo mana shiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.